Assalamu alaikum masu sauraro, idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na biyu, wanda mun karanta muku babi na biyar. Idan ba ku manta ba, a babi na biyar ya ƙare ne a inda Mujahid ya ce, "Au, dama ɗaya taswirar ma ta biyu tana hannunki?" To a nan babi na biyar ya ƙare, yanzu za mu shiga cikin babi na shida kenan. Mujahid ya ce, "Au, dama ɗaya taswirar ma ta biyu tana hannunki?" Yazirina ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, sai ta zura hannunta zuwa cikin jakar guzurinta ta fiddo wannan allon katako, sannan ta fito jemammiyar fata ta ajiye akan tebur ta jona su tare. Sai ga taswirar ta haɗu saura kaso ɗaya babu. Yazirina ta yazar zuciya ta dubi Mujahid ta ce, "Yanzu saura kaso ɗaya na wannan taswira ya rage na haɗa da wannan biyun, sannan na gano hanyar da zan bi ta kai ni Taskar Ajali. Shin ko ka san a ina taswira ta ukun take?" Mujahid ya gaɗa kai ya ce, "Ta yaya za a yi na sani, alhalin ta biyun ma sai yanzu na san tana wajenki? Abin da na sani kawai shine mai gidana Boka Kaisus Bini Alkama ya turo ni gare ki domin na sato masa wannan jemammiyar fata. Inda ya san cewa kina tare da wannan allon katako, inda ya san cewa kina tare da wannan allon katako ma, ai sai ya umarce ni da na haɗo da shi." Lokacin da Mujahid ya zo nan a jawabinsa, sai Yazarina ta bushe da dariya, sannan ta nutsu ta ce, "Ai shi wannan allon katako babu wani mahaluki da ya san cewa yana tare da ni sai kai a yanzu, sai kuma ‘yar uwata Salira za ta zo ta yi farauta. Za ta zo ta yi farauta ta. Ina son ka saurara da kyau ka ji tambayoyin da zan yi maka yanzu, kamar yadda na gaya maka tun farkon haɗuwarmu cewa ina da tambayoyi a gare ka. Ka sani cewa albarkacin waɗannan tambayoyi ne waɗanda ban san amsarsu ba ya sa na ja ka a jikina muka kasance tare har yanzu. In ba don haka ba, na tsani yin kusanci da ɗa namiji, ko da kuwa wanda ya sanadiyyar zuwa na wannan duniyar ne. Ina zaune tare da kai ne bisa lalura, amma duk da haka ba zan yarda mu kwana a wuri ɗaya ba, kuma ko a mafarki kada ka kuskura ka bar hannunka ko jikinka su raɓi nawa. Idan hakan ta faru za ka gane kuranka. Kada ka yi ƙoƙarin leƙowa wannan falo a lokacin da na yi barci, idan na fahimci hakan za ka sha wahala. Tambaya ta farko ita ce, a ina fadar mai gidanka Boka Kaisus take? Na yi iya ƙoƙarina akan na gano hakan na kasa. Tambaya ta biyu ita ce, shin ka taɓa ganin wani farin kambu a hannun Boka Kaisus? Tambaya ta uku, wacce ita ce ta ƙarshe, ita ce, shin za ka iya sato mini wannan farin kambu da ke hannun Boka Kaisus? Abin da nake nufi shine ina son dara ta ci gida. Ka daɗe kana yi wa sauran bokaye sata da manyan sarakuna da manyan attajirai. Wannan karon mai gidan naka nake son ka yi wa sata. Kada ka kuskura ka yi min ƙarya a cikin amsoshin da za ka bani, domin dole ne na gano ƙaryar taka, kuma idan haka ta faru sai ka gwammace mutuwa a kan rayuwarka. Lokacin da jaruma Yazirina ta zo nan a zancenta, sai hankalin Mujahid ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Don haka sai da ya shafe 'yan daƙiƙu yana tunani har gumi ya tsatsafo daga cikin kansa, sannan ya ɗago kai ya dubi Yazirina ya ce, "Fadar mai gida na Boka Kaisus tana can cikin wani daji da ake kira Darul Kinsasa a cikin yankin birnin Kisra. Fiye da shekaru 30 baya fatake suka haƙura da ratsawa ta cikin wannan daji. Babu mai shigarsa face Boka Kaisus da waɗanda ya lamincewa, wato irinmu da muka kasance manyan hadimansa.
Dangane da tambayar ki ta biyu, tabbas na ga wani farin kambu a damtsen hannun hagu na Boka Kaisus, kuma wani lokacin ma nakan ga yakan ciro kambun daga hannunsa ya ƙura masa idanu. Akan tambayar ki ta uku kuwa, a gaskiya ba zan iya sato miki wannan kambu ba, saboda na san irin tsananin sihirin da tsaron Boka Kaisus. Ya fi gaban a ce wani ɓarawo ya shiga har cikin fadarsa ya sami nasarar yi masa sata. Jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta dubi Mujahid ta ce, "Kai samari, babu wani abu wanda ba zai yiwu ba a wannan duniya face wanda ba a jarraba yinsa ba. Lallai za ka raka ni zuwa fadar Boka Kaisus tunda ba za ka iya yi masa sata ba. Lallai ina buƙatar wannan kambu na hannunsa domin Shine abu na farko da zai iya tserar da ni daga sharrin Salira. Sa'ad da jaruma Yazirina ta ji wannan tambaya, sai ta yi a zuciya ta ce, idan har wannan kambu na hannuna, da zarar Salira ta dira a cikin wannan duniya, zai sauya kala ya koma ja, kuma ko barci nake yi sai ya tashe ni, sannan zai sanar da ni a inda take da kuma tazarar da ke tsakanina da ita. Abu na biyu da zai iya kare ni daga sharrin Salira ba komai bane face wani bakon saurayi wanda ya kasance ɗan baiwa mai tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa. Shi dai wannan saurayi ba shi da ƙarfin damtse ko na sihirin tsafi, kuma ko takwabi bai iya riƙewa ba. Ni kuwa yanzu babban abin fargaba shine ban san a inda zan ga wannan saurayi ba har na iya shaida shi, kuma ban san lokacin da Salira za ta bayyana ba da kuma inda za ta bayyana. Babu mamaki ma ta bayyana a inda nake ban sani ba, ta shammace ni, ta kashe ni, ta raba ni da wannan taswirori guda biyu. Lokacin da Yazirina ta zo nan a jawabinta, sai Mujahid ya ji tsikar jikinsa ta tashi, kuma ya yi ta tsargu a cikin zuciyarsa. Ba komai ne ya sa ya ji tsargu ba face ya san cewa shi ma ai ba shi da ƙarfin sihiri ko na damtse, sannan kuma yana da tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa. Anya kuwa ba ni bane wannan saurayi wanda Yazirina take nema? A wata zuciyar kuma sai ta ce da Mujahid, kai dai wawa ne, ta yaya za ka kasance kai ne saurayin da ta je nema alhalin tuni ta san ka, duniya ma ta san ka, kai ne mashahurin ɓarawon da ya addabi bokaye da sarakai da kuma manyan attajirai. Mujahid na cikin yin wannan tunani ne Yazirina ta katse shi ta ce, me kake tunani? Cikin rawar murya ya ce, babu komai, kawai ina tunanin cewa kin jefa ni ne cikin tsaka mai wuya ne, domin tsakanin ke da mai gidana Boka Kaisus ban san wanda ya kamata na butulcewa ba domin na tsira da rayuwata. Kwadajin wannan batu sai Yazirina ta kyalkyale da dariya har ta faɗo ƙasa daga kan kujerar da take zaune. Daga can kuma sai ta nutsu ta dube shi ta ce, kana burge ni saboda halayenka guda biyu. Na farko shine tsananin tsoronka, na biyu kuma shine son duniyarka. Ko da jin haka sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, ai komai son duniya ta ban kama farcen ƙafar ku ba, da ke da manyan sarakunan nan huɗu da kuma manyan bokaye irin su mai gidana Boka Kaisus, tunda kun sallama rayuwarku domin ku je inda ba a zuwa a dawo a raye, don kawai ku ɗebo dukiyar da babu irinta a cikin faɗin wannan duniya. Yazirina ta yi murmushi ta ce, ai ni dama na cancanta da ɗebo wannan dukiya tunda ta mahaifina ce. Ko da jin haka sai Mujahid ya zaro idanu cikin alamun matuƙar mamaki ce, dama ke yar Boka Salmara ce? Tabbas na sami labarinki a wajen Boka Kaisus, amma bai taɓa bani labarin yar uwarki ba Salira. Hankalinsa gaba ɗaya a kanki yake ba a kan Salira ba, alhalin ta fi ki haɗari. Kwarjin wannan batu sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, ba komai bane ya sa Boka Kaisus baya tsoron Salira sai don yana da wannan kambun sihirin a tare da shi. Kafin ta cin masa ya san a inda take kuma ya san inda zai gudu ya ɓuya. Shi yasa ni ma nake son na raba shi da kambun. Na yanke shawarar na yi kwana 7 ne a nan birnin Yemen saboda jikina ya bani cewa nan ne birni na farko inda Salira za ta fara bayyana, saboda inda mahaifiyata ta fara zama kenan a farkon yawon duniyarta, kuma a nan ne ta fara haɗuwa da mahaifina wato Boka Salmara. Lallai ina son na yi fito na fito ni da Salira domin na ga iya ƙarfin damtsen nata da iya yaƙin nata wanda ake bani tsoro da shi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗakin. A firgice Mujahid ya miƙe tsaye zumbu ya ruga zuwa bayan Yazirina yana ƙoƙarin ɓuya. Yazirina ta yi dariya ta ce, to farar kura, je ka ka buɗe ƙofar, ba hari aka kawo mana ba. Cikin ɗari-ɗari Mujahid ya je ya buɗe ƙofar, kawai sai ya ga ashe ɗaya daga cikin matan banzan ne na gidan ɗauke da farantin abinci. Karuwar ta dubi Mujahid cikin murmushi da kallo irin na hankali, ta miƙa masa abincin.
Har ta juya za ta tafi sai Yazirina ta buɗe baki ta ce, "Dawo ki shigo nan." Cikin alamun tsananin tsoro jikinta na tsuma karuwar ta shigo cikin ɗakin ta zube ƙasa a gaban Yazirina. Faruwar hakan ke da wuya sai Yazirina ta yaye mayafin da ta lulluɓe fuskarta a jikinta, ta dube ta ta ce, "Me sunanki?" Ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce, "Sunana Siyama." Yazirina ta ce, "Ina son ki buɗe wannan abinci ki ci kuma ki zauna a nan tare da mu har tsawon sa'a guda." Kwadaji wannan batu sai jikin Siyama ya kama karkarwa sosai tamkar an tsoma ta a cikin ruwan ƙanƙara, kuma sai ta kai hannunta zuwa kan kwanukan abincin amma sai ta kasa buɗe kwanukan. Ko da ganin haka sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Tashi ki yi tafiyarki amma ki saki jikinki, kada ki kuskura ki gaya wa saurayinki abin da ya faru yanzu tsakanina da ke." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Siyama ta kama godiya, ta miƙe tsaye da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Tana fita sai Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Saurayinta ne ya bata guba ta zuba mana a cikin abincinmu, kuma ba wani ba ne saurayin nata face wannan ƙaton da na fara karyawa, kuma ɗan leƙen asiri ne na shugaban dakarun sumamen da suka kawo mana hari na farko. Yana da kyau mu san kowaye ne uban gidan nasa tunda ba sarkin garin nan ba ne. Shi ma sarkin nema na yake ruwa a jallo tunda na ga ya aiko dakarunsa domin su kama ni. Abin da nake so da kai shine ka je ka gaya wa Andalu na janye dokar da na kafa ta shiga da fice a cikin gidan. Lallai idan dare ya raba a buɗe ƙofar gidan a ci gaba da harka kamar yadda aka saba." Ko da jin haka sai tsoro ya kama Mujahid ya ce, "Haba ya shugabata, in kika yi haka ai tamkar kin tona asirin inda muke ne. Duk masu farautar ki za su iya riskar ki a koyaushe." Yazirina ta ce, "Sautari zama a kusa a inda ba a zatonka ya fi sirri akan ka tafi nesa, sai ka yi ganganci gami da sai da rai sannan ka tsallake haɗari. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same mu domin na san abin da baka sani ba." Kwadajin wannan batu sai hankalin Mujahid ya ɗan kwanta ba tare da wata fargaba ba, sai ya juya ya sako ƙasan benen ya je ya isar da saƙon Yazirina zuwa ga Andalu, kuma a gaban mutane ya faɗi saƙon. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Lokacin da Mujahid ya koma saman benen sai ya iske Yazirina ta sako daga kan kujera ta gida a ƙasa, ga jakar guzurinta a rataye, ƙafafunta kuma ta lumshe idanu a rataye a kafaɗunta, kuma ta lumshe idanu kamar bacci take yi. Ko daga nan haka sai Mujahid ya tura falon ya rufe ta ruf, ya sa sakata da kuba, sannan ya wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin da ta umarce shi da ya shiga ya kwanta a ciki. Yana shiga ya rufo ƙofar ya faɗa kan gado ya haye. Faruwar hakan ke da wuya sai barci ya sace shi nan da nan. Can sa'ad da dare ya raba sai kawai aka ji wata irin iska mai ƙarfi ta soma kaɗawa. Iska ce mai ban tsoro irin wadda ba a saba jin ta ba, domin tana ɗauke da wani irin sauti mai kama da tsatsagewar duwatsu. Daga can kuma sai sararin samaniya ta sauya launi tamkar watan damina ne, alhalin ana cikin tsakiyar bazara. Kawai sai aka ji an kwaɗa wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi ta firgita komai da kowa gami da walƙiya mai ban tsoro. Duk jama'ar da ke yin barci sai da suka farka a birnin na Yemen gaba ɗayansu. Tsuntsaye da dabbobi da ke cikin garin da daji suka firgice suka kama guje-guje da iface-iface suna neman maɓoya. Mutane kuwa saboda ɗimaucewa ba su san sa'ad da suka kama shigewa cikin ƙarƙashin gado ba da cikin rijiyoyin gidajensu. Wasu ma suna hallaka kansu a banza. Kwatsam sai aka ji wani abu ya fara yowa ƙasa jib, wanda nauyinsa ya haddasa girgizar ƙasa a birnin gaba ɗaya. Ƙarar tsawar da aka yi ba ta sa Yazirina ta farka daga bacci ba, amma dirar wannan abu sai ya sa ta farka a firgice. Jakar guzurinta ta fara dafewa, ta tabbatar da cewa tana tare da ita. Cikin hanzari ta miƙe tsaye ta zara takobinta ta ruga zuwa ƙofar ɗakin da Mujahid ke kwance, ta doki ƙofar da ƙafarta, take ƙofar ta ɓalle ta faɗi ƙasa.
Mujahid ya miƙe zaune zumbur a ɗimauce ya dube ta ya ce, "Shin ke ma kin ji muguwar tsawar da aka yi tafka kuwa yanzu?" Maimakon Yazirina ta ce da shi wani abu, sai ta cakumi rigarsa ta ja shi zuwa falon, sannan ta dube shi ta ce, "Wannan tsawa da ka ji ba ita ce abar tsoro ba, abin da ya duro ƙasa daga sama ya haddasa girgizar ƙasa shine abin tsoron. Na ji a jikina cewa Salira ce ta bayyana. Zo mu je mu gani da idanunmu ko ita ce." Ko da jin haka sai tsoro ya baibaye Mujahid, ya dubi Yazirina ya ce, "Ke min rai, ni dai ki bar ni na nemi wajen ɓuya." Ko da jin haka sai Yazirina ta daka wa Mujahid tsawa ta ce, "Baka da hankali, idan ni da kai muka ɓuya ba mu fuskanci Salira ba, gaba ɗayan mutanen da ke cikin gidan nan sai sun mutu. Dole ne mu je mu tare ta domin mu kare rayukan miliyoyin jama'ar garin nan da dukiyoyinsu." Cikin mamaki Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, "Yaya ni da ban kasance jarumi ba za ki ce na biki mu tare Salira?" Yazirina ta ce, "Na san cewa kai ba jarumi ba ne, amma ai kana da sa'a da rabo, kuma kai da bakinka ka faɗa mini hakan." Tana gama faɗin hakan sai ta kama hannun Mujahid a karo na farko ta ja shi suka fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya, suka fara ƙoƙarin sakowa ƙasa daga kan matattakalar benen. Ashe a daidai ƙofar wannan gida ne wannan abu mai nauyi ya faɗo ƙasa, kuma ba komai ba ne ya faɗo daga saman face jaruma Salira. Inda ta faɗo ɗin sai da ƙasar wajen ta rufta ta yi rami tamkar wani dutse mai nauyi ya faɗo wajen. Salira na sanye da jan riga da wando na miski matsatsu wanda suka bayyana kyakkyawar surar jikinta. Takalman ƙafarta ma dogaye ne na fata masu maɗauri. A kwiɓin cinyoyinta dama da hagu waɗansu manyan adduna ne guda biyu cikin kufe. Salira ta kasance doguwar mace mai kyawun surar jiki da kyawun fuska a barkwatance, amma kuma wannan kyawu nata kyan ɗan maciji ne, domin inda an san irin tsagwaron rashin imaninta da irin zaluncinta ba za a sami namijin da zai ƙaunace ta ba. Lokacin da Salira ta duro ƙasa daga sararin samaniya, ƙafafunta suka bugi ƙasa, wajen ya loɓa ya yi rami, ƙura ta turnuƙe wajen, sai ta miƙe tsaye ta nufi cikin gidan 'yan barikin. Dama an bar ƙofar a buɗe, kawai sai ta kunna kai zuwa cikin gidan. A wannan lokaci gaba ɗaya mazajen gidan sun firfito sun zazzauna a falon, duk da cewa akwai sabuwar karaya a jikin kowannensu. Suna ta shaye-shayensu na giya da busa sigari. 'Yan caca ma na sha'aninsu tamkar Yazirina bata zo ta hargitsa gidan ba a yau. Dama ana jin wannan tsawa da kuma ƙarar durowar Salira sai kowa ya firgita ainun, maza da mata suka yunkura da nufin su leƙa su ga abin da ya faɗi ƙasa. Sai ga Salira ta shigo tana wani murmushi na mugunta. Ko da ganinta sai maza suka fara yin murmushi gami da yi mata kallon raini. Nan take wani ƙaton saurayi mai son matan tsiya ya durfafi Salira, ya kai hannu da nufin ya taɓa jikinta. Carab ta riƙe hannun nasa ta ciccika, kawai sai aka ga hannun gaba ɗaya ya cizgo daga cikin kafaɗarsa, jini ya yi feshi. Ƙaton ya kurma uban ihu kuma ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai kowa ya firgita ainun. Mazan da ke wajen ma ba su san sa'ad da suka fara sakin fitsari ba a wando. Sai Salira ta shigo tsakiyar falon ta ƙarewa kowa kallo, sannan ta buɗi baki ta ce, "Ina ‘yar uwata Yazirina take? Ku hanzarta sanar da ni ko yanzu nan dukkaninku ku zama gawa." Kafin Salira ta gama rufe bakinta kawai sai ta ji an ce, "Gani nan, idan kina son ki karɓi abin da kika zo nema a sauƙaƙe, ki ƙyale kowa ya fice daga cikin gidan nan." Yazirina ce ta faɗi hakan a lokacin da take sakowa ƙasa daga kan matattakalar benen. Mujahid na take mata baya. To fa, ni ma ganin Salira ta bayyana da yadda ta cizge wa wannan katon hannun farar ɗaya da kuma haɗuwarta da Yazirina ya sa na tsorata na tsaya a nan.